Zafin jiki da yake damunka ko yake damunki. So da yawa mutane za su riƙa yin wannan bayanin, sai su ce jikinsu yakan ɗauki zafi, kuma da a lokacin za a je a yi test sai a ce babu malaria, babu typhoid, amma jikin sai ya riƙa ɗaukar zafi. Idan ka taɓa wasu a jikin, da za ka ɗan taɓa su haka ba za ka ji zafin ba, amma su a can cikin jikinsu suna jin wannan raɗaɗi na zafi. So da yawa ya fi samun mata waɗanda sun kwana biyu, ba kuma can tsufa da yawa ba, a shekaru 40 zuwa 38. Irin masu wannan matsalar zaka ga mafi yawancinsu mutane ne wanda suka daina haihuwa ko kuma sun yi family planning. A maza irin hakan yakan samu mutane da yawa, musamman waɗanda suke da yawan aiki, suna da pressure da yawa, to zaka ga suna samun irin waɗannan matsaloli. To kakakku ta yanke saƙa, akwai wani ganye da za ku riƙa shayi da shi, shikenan. Masu min tambaya da yawa wanda suka yi magana, wanda na ce zan shigo Saudiya insha Allahu, ba wai maganin bunjin kaɗai zan kawo ba, a'a, akwai wanda suka yi maganin maganin ulcer, insha Allahu za a zo da maganin ulcer. Za ku yi azumi 30 daidai ko 30 ba ɗaya insha Allahu, in dai kuka yi amfani da maganin ulcer da za mu ba ku. Ba da maganin ulcer, akwai maganin sanyi da waye, duk za mu shigo da su insha Allah. Abin da yasa ne zaɓi bunjim saboda shi ne wanda matan suka fi requesting. To masu wannan matsala ta zafin jiki da muka yi magana shine ganyen zaitun. Ganyen zaitun, wannan ganye shi za a samu, akwai busasshen shi, in kuma inda kuke ɗanye ne a busar da shi, a daka shi ya zama foda, ya zama gari. Kullum da safe kafin mutum ya ci komai, kafin ki ci komai, ki ɗibi ƙaramin cokali na teaspoon na garin ganyen zaitun, ki zuba shi a ruwan ɗumi. Bacin kin zuba shi a ruwan ɗumi ko ka zuba shi a ɗorar, sai ka bar shi ya ɗan dama. In kana so kana iya ɗiban zuma cokali 2 babba amma mai kyau, sai ka juya ka sha kafin ka ci komai. Kafin ka kwanta ma haka za ka yi, ka ɗibi garin zaitun, ganyen zaitun, ka zuba a cikin ruwan ɗumi, ka zuba ka sha. In Allah ya yarda, wannan zafi na cikin jiki da kike fama da shi ko kake fama da shi, in Allah ya da cikin kwana 14 kuna shan wannan, sati nawa kenan? Sati 2. In Allah ya da za ku yi ban kwana da shi. Muna fatan Allah shi ƙare mu da lafiya, Allah kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya, ya ba mu ingantacciyar lafiya. Allah in ka ba mu lafiyan kuma ka ba mu ikon yin amfani da lafiyar ta yadda za mu gode maka. Masha Allah.